أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Manzo Allah ya ce in kika yi wanka, bayan kin yi wanka, kin gama wanka, to sai ki samu almiski ki tsarki da shi, ki fata dahari ki tsarki da shi ko ki wanka da shi. In an ce duhuru, to yana nufin tsarki, yana nufin wanka. Sai mata ta riƙa cewa ya zan yi wanka da almiski ko ya zan yi tsarki da almiski? Sai annabi ya ce na ce maki ga yadda zaki da shi. To sai Aisha ta ja ta gehe guda ta kwatanta mata yadda za a yi da shi. To kaga nan ai tana taimakawa ƙwarai ko. Aisha radiyallahu anha ta koyi halin manzon Allah wajen infaki. Duk abin da ya zo ma Aisha to bai kwana sai ta rabar da shi duka baki ɗaya. Duk abin da ka san ya zo wurinta to bai kwana. An ce an kama ta dirhami 12,000, a wani ƙaunin kuma 22,000. Tana azumi da mareci, amma magariba ba ta yi ba sai da ta rabe kuɗin na duka baki ɗaya. Sai da mareci ya yi ba abin da za a samu ta abin buɗe baki. Ta ce mai yarinya ko akwai ɗan wani abu nan? Ce ke da aka kama dirhami dubu kaza, amma ta ce wallahi man cewa ne da na ɗan rage wani abu na ɗan yi buɗe baki da shi. Ta mance ta rabe. Kaga wannan ai ta karantu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ma tana azumi, kayan buɗe bakin nan ta gab da magariba ta aje abin buɗe bakin, gurasa ce dama da yan waina da menene, sai ga mai bara ya zo. Yana zuwa sai ta ɗauko ta bashi. Sai mai yarinyar ta ce azumi fa kike kuma kayan buɗe bakin ki ne kika ɗauka kika ba da. Ta ce ba damuwa, in Allah ya kai mu azumin ya zo, in an samu abin da aka samu, in ba a samu ba a sha ruwa. To shikenan gaba da magariba sai aka kawo mata akuya ban karara soyayya ga sassa. Ka gane ku? Sai ta kira yarinya ta ce to ya ki zo ki ga gurasa ki yadda ta koma, zo ki ga gurasa ki wadda kika ba da, to zo ki ga ta koma akuya. Ka gane ku? Saboda haka Aisha tana da alkhairi mai yawa, tana da abubuwa waɗanda suke na karamci sosai. Kuma akwai an samu karance-karance wajen ta, mu'ashara tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba don wani abu ba aka samu haka, saboda mu ma mu koyi irin zamantakewa tsakaninmu da matanmu, a tabbatar da manzon Allah ba mai tsananta ba ne kan matan shi. Ba a san mutum tsakanin shi da matan shi da ya shigo ka ce da wani abun tsoro ya shigo. A samu yana sakewa tare da iyalin shi, ana samun husnul mu'amala tare da shi. Saboda haka an tambayi Aisha wayan annabi ya shigo gida me yake ne? Sabai suna da bai ka san ba mutumin da aka bi duniyan nan, duk duniya ba a samu mutumin da ake bi aka samu ido ba kamar manzon Allah. Waje ba a hakura ba, ana biye da shi, kuma har sai a je cikin gida a ce wani ya shigo me yake? Ka gane ku? Sai aka tambaye ta wani ya shigo me yake? Ta ce in ya shigo, in ya tadda muna wani aiki ya kama mu aiki, in muna gyaran abinci ya taimaka mu a abincin, in yana ya tadda muna yanka nama, tadda muna a yanka tare da shi, in muna wanki ya taimaka mu a wanki, in tufafin shi sun yi dauɗa ya wanki, in takalmin shi sun yi tsinke ya ɗinke, in gida ya dauɗa ya share. Haka manzon Allah yake cikin gidan shi, yadda ka san kowa na cikin gidan shi, amma abubuwan da bai kamata mai mu wasu ba su iya yi ba, shi manzon Allah in ya zo gidan shi sai ya yi. Wata rana suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a hita a yi gudu a ga wanda da kewa zai tsere ma wani. Ji wannan magana fa, ka gane ko? Ya ce to sai muka tafi muka tafi, sai manzon Allah ya na tsere ma manzon Allah, ma'ana ita Aisha sai ta wuce manzon Allah. To ran nan kuma sai ya ce to yanzu ma a tashi a ga ɗaya ran nan na kin tsere mana, yanzu ma a tahi, ka gane ko? A sake muga ko na taddoki. To sai suka tayi wata rana kuma sai manzon Allah ya tsere mata. Ta ce da can sanda ya tsere mani ban da jiki, amma yanzu da ɗan yi jiki haka gudu na man sauƙi, sai manzon Allah ya tsere mani. Kaga an yi ɗaya da ɗaya kenan ko? Ta tsere mashi wancan lokacin, shi kuma ya tsere mata wancan lokacin. Saboda Allah kai yanzu ku hita da matar ku yi gudu ko? Amma kaga manzo Allah saboda husnul mu'amala ce ko? Amma kaga shi yake sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana sai ya ce mata, ya ce ni Aisha na sanar da kike hushi da ni, kuma na sanar da muke zaune lafiya. Ya ce ya Rasulullahi, ya kake kana ganewa? Ya ce duk ranar da kina cewa in muna magana kina cewa wa rabbu Ibrahima, na rance da Ubangiji Annabi Ibrahim, to ranar na san ana hushi da ni. Ya ce amma radda na san radda da kina cewa wa rabbu Muhammadin, to ranar na san ana daɗi. Amma da na ji kina magana kina kawo Annabi Ibrahim, to ranar na san akwai magana. Ta ce ka san ko haka nan ne? Ta ce amma dai sunan kawai nake kauce ma ya Rasulullahi, wai sunan kawai nake kauce ma. An ce wata rana irin wani abu ya faru tsakanin wanda ke faruwa tsakanin mai gida da mai gida, har ta kai shi Abubakar ya shigo ciki. Da ya shigo ciki ana za a karanta yadda aka yi, to sai shi mai sallallahu alaihi wasallam zai fara magana, sai ta ce to a haida gaskiya, a haida gaskiya fa, ka gane ku? To sai Abubakar ya kai bata bugu ya ce annabi zaki ce mai haida gaskiya? Sai manzo Allah ya ce ba saboda haka muka kira ka ba, mun kira ka ne saboda ai maslaha, in bugu zai shigo tashi ka kai mu daidaita, ka gane ku? Sai ta tashi, sai manzo Allah ya sallami Abubakar. Da ko da zai buge ta sai ta tashi ta ɓoye bayan manzon Allah. Da ta ɓoye bayan manzon Allah, Abubakar din na hita sai ta tashi ta koma inda take. Sai ya ce ta kin ɓoye bayana kuma yanzu kin tashi. Amma manzon Allah ya ci gaba lallashin abin shi. Shi Abubakar da ya koma gida sai hankalin shi ki kwanciya, ya baro damuwa gidan manzon Allah. Can ana daɗewa sai ya dawo, yana shigowa tun daga bakin uwa sai ya riƙa jin alamar dare Aisha. Sai ya ce ya Rasulullahi, yana shigo ya ce kai amma na ji daɗi. Ya ce dan Allah yadda kuka sa ni cikin damuwa can ɗazu, ku sa ni cikin wannan farin cikin naku ni ma yanzu in ji daɗi. To saboda haka ana samun dai kyakkyawan mu'amala tsakanin rana. Ita Aisha da yake dai wai malamai na cewa ko sunan Aisha aka sa to sai an samu kishi tare da ita. Ka gane ku? To tana da kishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana wasu maganin ma ba su yi ba, sai dai kawai a yi shiru. Da wata ce zan yi amma sai na ga da ƙyale ta kawai mutum ke je karanta ya. Wata rana shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana yawan ambatan shugaban mu Khadija, lokacin Khadija aka yi kaza, kai Khadija lokacin da aka yi kaza. Wata Aisha ta ce wata rana sai wata bakan mace ta shigo, tana shigowa gidanmu sai annabi ya tashi tsaye ya girmama ta, ya ce zan na nan wurin, ya ce ita kuma wannan wata ce ce? Sai ta ce abi Hadija ce, amini Hadija ce, tana zo mu lokacin Hadija. Ce kai wannan Hadija, Hadija ta dai, Hadija dai, Hadija dai, tsohuwa da ita ga ta dai yanzu Allah ya baka wadda ta hita, amma har yanzu ka ki haƙuri. Ka gani sai manzon Allah hankalin shi ya tashi, zuciya canza, ce wallahi Allah bai bani wadda ta kai Hadija ba. Ya ce Hadija ta yi man kaza, ta yi imani da su da mutane, ta taimaki da dukiya, ta yi man kaza, ta yi man kaza, ta yi man kaza. Aisha ta ce tun da na ga damuwar shi ban ƙara magana Hadija ba. To saboda haka ita ta ce duk cikin matan annabi ba wanda nake kishi da ita kamar Hadija. Ya ce ga ko ba zama muka da ita ba. Ya ce amma ni ba wanda nake jin ta tsone ma ido kamar ta. Wata rana ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah kai ma Aisha gafara. Allahumma aghfir li Aisha binti Abi Bakr maghfiratan zahiratan wa batinatan la tugadiru zamban wa la takasibu ba'daha hadiyatan wa la isma. Ce Allah kai ma Aisha gafara, wata irin gafara Aisha dai Abubakar, gafara ta zahiri da ta batini wadda ba ta barin zunubi, kuma bayan an yi gafara ba ta sa ta hana a ɗauki wani zunubin bayan ta. To sai Aisha ta ji daɗi, ta yi farin ciki, ta ce na rantse da sarkin da ya aiko da gaskiya wannan. Ya ce wallahi wannan addu'a ita ce nake maki. Ta ce kai ta ji daɗin wannan. Ya ce sai Aisha ta yi farin ciki, ya ce ba ki fasali ba Aisha. Ya ce yadda nake maki wannan addu'a fa kullum ina maki addu'a kina jin daɗi, to haka nake ma al'umma ta baki ɗaya, kowa ne mashi cikin ta. Duk al'umma ta waɗanda suka wuce da waɗanda za su zo nan gaba kullum sai masa wannan addu'a. Ai kaga ba ita kaɗai aka ba kenan har da mu ko? Mu ma manzo Allah ne mana ita ƙwarai da gaske. Aisha ta ce mutane sun zama saboda irin yadda Aisha take da shiga wajen manzon Allah, har ma bukatocinta, ma'ana ana kardadan ranar da manzon Allah sai daga waje sai a riƙa cewa yau manzon Allah ɗakin wa yake, sai a riƙa daga can sahabbai su riƙa tambaya. In an ce Yau ɗakin Aisha yake, sai ka ga wannan ya aiko da abu kaza, wannan ya aiko da abu kaza, wannan ya aiko da abu kaza. Ayyo manzo Allah, har mata suka gane cewa radda Aisha, radda manzo Allah yake ɗakin Aisha, ran nan abubuwa sun yi shigowa cikin gida, hadiyoyi sun yi shigowa cikin gida, alherai sun yi shigowa cikin gida. Sai suka je Ummu Salama, da yake Ummu Salama ita ma kusan suna kama da Aisha da ƙwarai da gaske. To sai suka tambaye, suka ce, ki je ki gaya ma Aisha maganar nan ta Aisha tun tana cikin gida har ta fara hita waje, har mutane sun fara gane abin da ke faruwa, har ma alheri bai shigowa gidan nan sai radda Aisha ke aiki. Ka gaya manzan, ki je ki gaya masa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai mai magana sau ɗaya, bai ce komai ba. Sai kai ce mata, Ummu Salama, la tuzini fi Aisha, kai kar ki cuce ni cikin Aisha. Sai manzo Allah ta ce, a'udhu billahi min izayatin nabi. Ta ce ina neman tsari kai in zama ina cutar manzo Allah. Sai ta shiru bakin ta, ta koma ta gaya masa, ce kun ji abin da ya gaya mata. Ba su hakura ba, sai suka ta wurin shugaban mu Fadima radiyallahu anha, irin abubuwan da ke faruwa ga shugaban mu Aisha da mai gida, ya kamata ki sa baki, ke ce babbar ɗiyar shi, ke kamata ki magana komai ya warware gidan nan. Ita ma Aisha, ita ma shugaban Fadima ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi mai magana. Sai manzon Allah ya ce mata, yanzu Fadima, ke yanzu baki son abin da babanki ke so? Babanki na son abu amma ke baki son shi, abin da nake so yanzu ke baki son shi? Ita ce ina son shi ya Rasulullahi. Iyaka amsar dai ba ta kenan. To abin da zaka yi la'akari da shi, ita Fadima, shi manzon Allah duk abin da yake so Allah ke son shi fa. Ka gane ko? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi manzon Allah bai son, bai abu bisa son zuciya. Duk abin da kaga yana so Allah ne ke son shi, duk abin da kaga yayi Allah ne ya ce yayi. Saboda haka Aisha tana da hususiya daban. Akwai wani yaƙi da aka je, irin wannan dai maganar tsaye, abin nan da ya cire, da ya ɓace, aka je nema abin wuyan nata, shi wannan cirewa ya, sai manzo Allah sa aka je nema. Da aka je nema, ga sahiya ta yi, ana ta neman ruwa wurin da ake za a yi sallah ba ruwa. Rana ta nemi ta hito, alfijir ya neman ya hito. Ana ta tambaya, duk an tashi za a tai, kowa ya hawa abin hawa, amma annabi bai hawa abin hawa ba. Me ya tsaye da manzon Allah? Aka ce ai abin wuyan Aisha ne ya cire, aka ce a je a bido mata. Manzon Allah ya baza mutane ana bido mata, shi kuma ya kwanta ya tada kai da shi yana bacci. Kowa ya aza kaya bisa raƙumi, kuma sahiya ta yi, asuba ta yi, kuma ba ruwan alwala. Ka gane ko? Aka je aka gaya ma shi babanta, aka ce wai abin wuya ta tsaye da shugaba. Ka gane ko? A je a bido mata. Shi kuma ta yi zanne, shi kuma manzo Allah ta da kai da ita yana bacci. Sai Abubakar ya zo, yanzu ke yana magana a hankali, saboda abin wuya ki tsaye da mutane, ki tsaye da shi. Har ta kai yana zungurarta, yana bugunta ta baya. Ta ce abin da ke in hana in motsa, kada annabi ya motsa. To ana nan cikin wannan bacci sai ayat taimama ta zo, in ba ruwa a taimama. Manzo Allah na tashi sai ce duk kowa ya sauke kayan shi. Aka sauke kaya, da aka ce to duk a zo a yi taimama a yi sallah, ga yadda za a yi. Wannan arjinkirin da muka yi, Allah ya aiko da cewa a yi taimama a yi sallah in ba ruwa. Sai aka dawo kuma aka zagaye ta ana taimanta. A ku dama yan gidan Abubakar haka kuke, mutanen kirki, yan albarka, duk abin da ya zo na damuwa wurin ku sai ya kuma mutane alheri. To yau gashi an samu in da ashe kin gana ba a tsaya ba, da ba ki tsaye da annabin ba, da ba a samu taimama ba. Har shi Abubakar din sai da ya zo yana jinjina mata, yana neman cewa wannan abu ya zama alheri. To tana da soyayya wurin manzon Allah. Manzon Allah ya aure ta yana budurwa, kuma Allah mata alƙawarin gafara. Gashi nan dai tana da abubuwa dai wanda suke da alkhairai wanda ya kamata mutane su yi ƙoƙari su koyi da irin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen mu'asharata da kuma irin yadda ta zanna tare da shi, ta samu karatu, ta samu ilimi, ta samu abubuwa wanda suke ga sunan wanda har yanzu muna cin riba su. Da an tashi za a ce Aisha ta rawaito hadisi kaza, Aisha ta yi kaza. Saboda haka kuma mu'amaloli waɗanda aka samu tsakaninta da shi, to girmamawa tsakanin kowane sai nazari tsakanin shi da matar shi. Ai ya san ana haka ko su mata ka san dama dole in ka zanar da su dole sai ka ƙoƙarin ka koma kamar su din, sannan za a zauna lafiya. Saboda haka kuma shi manzon Allah ya yi haka ne tsakaninmu da ita dan mu ɗauki darasi mu ma in wasu abubuwa sun ka samu tsakaninmu da iyalinmu na mu'amala, Mai haƙuri da su ƙwarai da gaske. Saboda haka Aisha dai tana da darajoji masu yawa. Ta rasu tana da shekara 66. An ce Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu shine ya mata sallah, kuma da ta yi addu'a, da ta yi ma addu'a, yanzu nan Allah ya shi addu'a. Tana cewa Allah ya ma abu kaza, to shikenan Allah zai ma abu kaza. In na alheri ne, in aka san haka. Wata rana da yake akwai wani abu da in mutum almajirai sun san shi, wani tarihi na da ake cewa waqa'atul jamal. Ta je wajen wani yaƙi wanda ake cewa waqa'atul jamal, wanda in mutum ya binciki tarihinta zai same shi ana sa shi ciki. Wata rana raƙumin da take ciki sai aka sare mai ƙafa, sai raƙumi durƙusa. Yan raƙumi ya durƙusa zai faɗi, ai kaga kayan da ke bisa shi ma zubewa za su yi ko? Ita kuma tana bisa raƙumin, tana bisa runhwai. Sai ɗan uwanta Abdullahi bin Abubakar sai ya zo, raƙumin zai faɗi, gudun kar ta faɗi, shi ɗan uwan nata sai ya zo ya kama ta, ya rungume ta. Ka gane ko? Ita kuma ta san shi ba ne. Sai ta ce, "Wane ne, wane ne ya kama matan manzon Allah haka, ya kama ta haka, ya rungume ta da ƙarfi?" Ka gane ko? Ita za ta ji wani ajanabi ne. Sai ce a harqahul, ta ce a harqahul lahu bin nar. Ta ce Allah ya kona shi da wuta, ko wane ne wannan? To sai ya ce ya utahu quli bi narid duniya. Ya ce ya ƴan uwata, ɗan uwanki ne Abdullahi, ce da wutar duniya, wutar duniya ba ta lahira ba. Ka gane ko? Wai ya san magana ta riga ta wuce fa. Sai ya ce i sauri ki ce wutar duniya. Sai ta ce wutar duniya. Ka gane ko?
Na'am.
To wannan wutar duniya da ya ce, sai gashi ƙarshen shi da aka kashe, sai da aka kona shi. Wajen wani yaƙi aka shi, sai aka kona shi. Ka gane ko? Ya ce ka ga da bai ce, da bai ta ce wutar duniya ba, da sai ta can din za a samu ƙwarai da gaske. Saboda haka su bayan Allah, shi yasa ake son tare da bayan Allah kai ƙoƙari su yi ma magana kyakkyawa. Sai da kake da tare da iyaye, kai ƙoƙari su yi ma magana kyakkyawa. In suka yi magana mummuna, da sun yi magana na mummuna, magana ta riga ta tafi. In ta alheri ce ta riga ta tafi, in ta mara kyau ce ta riga ta tafi. Saboda haka shi yasa wanda Allah ya sake tare da iyaye ko tare da shugabanni mutanen kirki, to yi ƙoƙari a rabu lafiya. Ko su suka yi ma laifi, ka lallaba da su, ka ba su haƙuri. Ba wai ka ce ai su ni ke da gaskiya ba. A ba zancen kana da gaskiya in an haife ka, ka gane ko? Ba kana da gaskiya in kai almajiri ne, ka ko? Wani lokaci da gaskiyar taka za a yi ma faɗan dan a jaraba ka a gani. Ka gane ko? Iyaka sai ka ce ka tuba, ka gane ko? To muna fatan Allah ta mu da biyayya gare su da kuma ƙaunarsu. Su san ita shugaban Aisha radiyallahu anha lalle ne tana da darajoji masu yawa, kuma ya kamata a tabbatar da cewa kar a biye ma wasu mutane waɗanda suke maganganu marasa daɗi a kanta. Magana mara daɗi a kan Aisha, kamar da muka yi magana, duk magana kan sahabin manzon Allah, in dai mutum ya taɓa mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai in kana da imani bai kamata a ce wannan yayi tare da manzon Allah ba, a ce an samu magana mara daɗi tsakaninka da shi, bare ma a ce matar shi, bare ma a ce matar shi kuma diyar sahabin shi. To wannan mata ya kamata ka girmama ta, ka darajta ta. Har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ɗakin Aisha yake, kuma inda za ka tsaya kai ziyara, wannan ziyara da kake badawa, to ɗakin Hafsat ne, ɗayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sayyidina Umaru radiyallahu anhu. Muna fatan Allah ya taimake mu da ƙaunarsu, kuma Allah ya taimake mu da biyayya gare su. Sai mu ja aya guda ku.
نعم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani. Yanzu kuma an gama maganan hadisul ifki, can an yi maganan zina, an yi maganan kirkire shine kirye, an yi maganan li'ani da mutum ya jefi matar shi da zina, sannan aka zo aka yi maganan hadisul ifki da kuma irin yadda aka kuɓutar da shugaban Aisha radiyallahu anha da Safwan, kuma aka yi kashe da mai ƙarfi da takidin cewa mutum ya bar hidin magana sai ya ga tabbas ɗinta, kuma aka yi magana cewa ka a ɓata, ka a yayata magana in ba tabbas ba ce. To kuma yanzu Allah zai ga wata doka mai ƙarfi, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tadkhulu buyuta, kada ku shiga gidaje gaira buyutikum, wanda ba naku ba, hatta tastanisu, har ku yi wasu alamu, ku nemi izini, Wa tusallimu, sai kun yi sallama ala ahliha, a bisa ahalinta. Ko da gidanka ne, to ana son isti'nasin nan. Fa yaqulu al-wahid, ɗaya ya ce in zai shiga gida ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, a adkhulu, ko in shigo, kama warada fil hadisi, kamar da zo cikin hadisi. Zalikum, wancanan ku, khairul lakum, shi ya gare ku, min ad-duhuli, daga shiga gidan mutane, bi gairi istizan, ba tare da izini ba. Gidan da zaka shiga, to kai ƙoƙari ka bi izini, ba haka ake fada gidan mutane ba, ba a yi sallama ba. La'allakum tazakkaruna, ko cewa ku za ku anshi wa'azi, ku tabbatar da haka, ku riƙa shiga gidajen mutane da izini. In za ka shiga gidan mutane, to da ka zo sai ka ce assalamu alaikum, ko ba assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, a assalamu alaikum, sai ka dan saurara ta ɗaya kenan, sai ka ƙara assalamu alaikum, sai ka ɗan saurara assalamu alaikum. In amma izini ka shigo, in an ci shiru ka ji shiru, sai ka koma. Kamar kuma malaman na fiqh, hususan Izziya, ya ce illa an ya galiba ala shi adam al asma'ihim, sai dai in yarin jaya a bisa kan shi tabbatar ba su ji ba, ana hayaniya gidan, to ya ƙara. Amma sallama guda uku ake yi. In aka yi sallama ɗaya ɗaya, za a shirya. In wasu abubuwa ake, za a kakkauda. Ba da ka ce salamu alaikum sai ka faɗa ba. Ka ji ko? In amma ba sallama da kana sallama sai ka faɗa. Ko gidanku ne, ka tsaya kai sallama sai ka an sallama. Ko ɗakin ku ne, ko ɗakin tsohuwarka ne, dan tana yawa ka banka da kyaure ka shiga, ko ka ya ga labule ka shiga, ka same ta cikin wani yanayi, ko ka same babanka cikin wani yanayi, kaga ba daɗi ko? To saboda haka kai tsaya kaka ce ai gidanmu ne. Wasu ma saboda ƙarancin mi kenan za a ce, sai ka ji an ce sai ka yi sallama kai da gidanku. Wani mutum ya zo sai sallama, kai sai ka yi sallama kai da gidanku ka shigo kawai. A'a, wannan shari'a ce ta ce a yi sallama, ta sallimu ala ahliha. To saboda haka wannan aya za mu bata sai Allah kai mu gobe. Akwai bayanai masu ɗan dama akan ta, kan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani da sahabbansa da sauran malamai da suka yi bayani. Ina fatan Allah ya taimake mu da kaunan manzon Allah da sahabbansa da mutanen gidansa. Barka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Salati goma goma ga annabi.
Inna lillahi, inna lillahi. Wannan ce ta to an ba ta ita. An yi salati?
Na'am.
Malam Ibrahim. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. A cika da Fatiha da Salatul Fati da Ayatul Kursiyu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dan alfarma wannan wata, Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan limamin wannan masallaci wanda ke sallah arama ya dan samu ibtila'in gobara ɗazu bayan juma'a, saboda da ayatul kursiyu. Allah shi mai da mai alheri. Allah shi ke, Allah da ya sa ba asarar rai sai dai asarar dukiya ko. Allah mai da mashi alkhairi.
Ayatul Kursiyu da ɗaya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.